كل نفس ذائقة الموت.
Sunana Ibrahim Garba, Gonar Sarki.
An ce kuna tare da Sardauna sanda wannan abin ya faru.
Lallai babu shakka.
Ko za ka bayyana mana yadda al'amarin ya kasance ko da a taƙaice ne?
Eh, lallai babu shakka.
Kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshen shi domin ka samu cikakken bayani akan yadda al'amarin ya faru a gonar sarkin.
Wai me yake faruwa a Najeriya ne? Matsalar tsaro, matsalar tsaro dai ta ko'ina? Ba ƙauyen ba, ba birnin ba?
Wallahu a'lamu, wannan Allah shi kaɗai san abin da yake faruwa. Ba za ka iya gane cewa matsalar tsaro ne ko a'a matsalar daga ina ne take ba. Domin samun cikakken bayani akan yadda wannan al'amari ya faru, sai ku bi mu cikin bidiyon ɗaya bayan ɗaya, za ku yi ta jin duk yadda wannan al'amari ya faru. Idan ya kasance wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, akwai wata kalma da za ku gani ƙasan wannan bidiyon da alamar ja ta subscribe, sai ku taɓa ta, sannan sai ku taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun dukkanin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu sai mu je mu ji maganar Hajiya Nafisa akan yadda wannan al'amari ya faru. Hajiya, sai ki mana bayani yadda ki san yadda wannan al'amari ya faru ko kuma yadda labari ya zo muku, ku da kuke yankin Kwantagora.
Shi dan sarki ya kai masu yi mai shukan gero gona, ya ɗauki ƴan aiki masu yi mai shukan gona gero. To shi kenan yana nasa aka ce ga ɓarayi can sun taho. An ka ce mai kashe ta, kashe ta, ya ce shi kan gaskiya bai kai ɗiyan talakawa ga daji. A kashe su, a kashe su ga banza, ai takwam da shi a ce aka ɗiyan talakawa an kashe su, sai ya ta sai abin da Allah ya yi. Kina gida zama na shi ko tashi ya shiga mota ya tafi. Kina zuwa ko in gaya maka. Ashe suna nan sun haye mangwaro. Shina zuwa yana tattaro, ashe ma yana nan yana tattaro mutane na masu yi mai aiki, ya tattaro yana cewa kowa shiga mota, kowa ya gudu. Shi yana tattaro mutane na, shina shiga cikin mota sun ka same sun ka halbe ga hannu.
Allahu akbar, Allah sarki. Kai daga jin wannan magana kai ka san cewa dan sarkin nan dai mutumin kirki ne. Sai dai mu ta mai addu'a, Ubangiji Allah, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya mai rahama, Allah ya sa ya huta. Daga nan kuma sai mu je ga magana ta gaba. Malam Ibrahim Garba, ko za ka yi mana bayani yadda wannan al'amari ya faru domin a gaban idonka komai ya faru?
Sunana Ibrahim Garba, Gonar Sarki.
An ce kuna tare da Sardauna sanda wannan abin ya faru.
Lallai babu shakka.
Ko za ka bayyana mana yadda al'amarin ya kasance ko da a taƙaice ne?
Eh, lallai babu shakka muna tare lokacin da mai gida Sardauna ya shigo gona. Da lokacin kamin ya shigo, direban Challenger wanda ke aiki da bulldozers ɗin shi a can bakin titi bakin Hadama. Ya zo da ni da Malam Garba na Maska, direban Hilux da ɗan Liti, ya zo ya ce za mu je mu kai mishi ruwa bakin titi ga jarka zai zuba ma lagireton motan shi. So aka gama aka yi buga ruwa a famfo, muka je muka kai mishi can bakin titi, sai ga wani bahillace ya hito wani bakin titi. Da a guje sai na tsayar da shi na ce a kai lahiya, sai ya ce mana a lahi ba lahiya ba, ga barayi can baya hanyar Uwabu sun biyo sun yi tare sun tare shi sun anshe mishi kuɗi da waya. Sai na ce a yanzu haka suna sama hanya? Ya ce min tabbata ban haka suna sama, ko minti 5 ba a yi ba sai ga sun yi mana ambush gaba da baya, motoci mun gansu ga tsakiyar titi ta saman titi ne na inda farkon shigowa gonar sarki nan bakin hadama nashi inda maji, sai ga sun tare mu gaba da baya, sai muka ji halbi. To a ƙoƙarin ni kuma ina so in tsira, in ga na tsira da rayuwana, sai na yi ma ƴan uwana magana ce wane ya kamata mu yi ƙoƙari mu tsere mu kayan mutanen ga su zo. To ni ne Allah ya taimaka sai na yi sauri na sheƙa da gudu, sai na tsallaka na faɗa cikin wannan dam ɗin da ke bakin titi, sai na tsallaka na ja ciki sai na gangara can baya, sai suka kama wannan dattijo Malam Garba na Maska da ƙanina Hassan na wanda ake ce ma Hassan Nani da ɗan Liti da Abbas. Yanzu haka ɗan Liti da Abbas ba haka yanzu haka ba mu san inda suke ba, amma sun sako Malam Garba dattijo na Maska, dattijo Malam Garba na Maska da ƙanina Hassan, sun sako su da suka taya suka tura suka kuje da su can bakin daji, suka taya su suka ce sai sun taya su sun kore shanun sarki da na mutane waɗanda suka kora suka karkare da su can cikin daji. Daga nan suka sako su suka ce su dawo. To bayan haka, bayan ni na hito bakin titi din na ji abun ya lafa, masu suka suna wucewa, sai na zo na cimma mota ita ɗaya aji. To sai na zo na tsallaka titi, sai na hango masu kabu kabu suna gittawa, sai na tsaye da mai mashin, sai ce mai mashin don Allah ya kai ni cikin gonar sarki, domin iyalin muna nan cikin mun baro su da mata da maza da ƙananan yara, saboda ba mu san halin da suke ciki ba, saboda mu nan aka haife mu cikin Gonar Sarkin Sudan, kuma Sarkin Sudan ya riƙa mu. To muna zuwa cikin gonan, babu alamun dai barayi cikin gonan, don ba mu ma sa ran suna nan cikin gonan ba. Ashe an kashe muna ainihi Shehu mai gadi namu guda wanda muke tare da shi nan cikin gona. Sun bi shi can baya wajen tsohon ɗakin ɗan ɗana wanda ake ce ma Hamza, ɗan ɗan yayana kenan. Sun halbe shi can baya, ba mu san da shi ba. To nan bayan minti 30 haka mun zata kun sun ɓoɓɓoye sun wuce. Ashe suna nan saman mangwarori sun lallaɓe, suna jiran da cewa dai ina ganin suna dai jiran shi mai gidan ya shigo. Don maybe shi suke target, Allahu a'lamu. Lallai yana zuwa ya ce muna ina waɗanda aka halba. Muka ce ranka ya daɗe, ai kaji kaji ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Sai ce to maza maza mu kwaso yaran mu maza da mata namu, mu ɗauko su a sa su a mota a wuto da su cikin gari. Duk mu yi ƙoƙari mu yi sauri mu sa su cikin gari, yana riƙe da nashi fisto. To bayan haka an ɗauko gawan Shehu an sa ta a Hilux an wuto da ita. Bayan Hilux ɗin ta wuto kenan, Sardauna muna tare da shi, da ni da shi da Aliya da marigayi Aliya da Shehu Doma da shi marigayi Sardauna, muna tare a bayan jeep ɗin shi. Sai ce mana mu shiga mota. Muna tayar da mota, Shehu Doma na tayar da mota, yana shiga mota sai kawai muka ji halbi cikin mangwarori, ba mu san inda halbi ke hito mana ba. Ashe suna nan sun yi target, suna jiran mai gida Sardauna ya tsaya ya shiga mota su harbe shi. Kenan suka ci gaba da yi mana surkullun wuta, suka ci gaba da harbi, suka ci gaba da harbi. Mai gida Sardauna yana suna halbi, mai gida Sardauna yana mayar musu da halbi, yana halbi suna mayar mai da halbi. An muka taso ma wurin kware inda mangwarorin sarki suke, lambun Mamada, Shehu Doma na ƙoƙarin ya ga dai mun hita cikin gonan. Yana ce ma Shehu, "Shehu, ƙara taka motar nan, mai gida ka jingine ga kujera." Ina ce masa Sardauna kenan. "Aliya, kai ma ka jingine a kujera." To duk da haka ɗin da muna yin hawa ɗin, sai na ji jini kawai ya tsargo mini a huska, tsar a huska na duk ya ɓata mini kaya. Sun harbe Aliya. Mai gida Sardauna, ina ce mai Sardauna kai daɗe, an halbe Aliya. Mai gida Sardauna sai na ga ya dukar da hannu, shi ma sun halbe shi a hannu, ya shiga hannun shi. To ina jin Allahu a'lamu ya latsa mishi ban awazu ne ko yaya. Sun dai na tabbar na ga dai halbin da ya shigo a hannun shi, don muna jin har bulan na ta ratsa mu. Bulan na ta ratsa mu, muna ta gudu. Muna kawo wa ƙarshen mangwarori wurin ayaba, za mu hito gonar sarki mu zo bakin titi, sai suka harbi tayan motar Sardauna, wannan jeep ɗin. To sai mota kawai sai ta kihe da mu, ta kawo mulmulawa da mu, tana mulmulawa da mu, tana mulmulawa, sai ta miƙe tsaye, sai ta tashi tsaye, ta tashi daidai. Sai ni kuma na yi ƙoƙari sai na shuri gilas ɗin motar na baya. Sai na ce ranka daɗe, ka hito mu gudu. Muka hito, muka tsallako da ni da shi da Shehu Doma. Muka sheko da gudu, ina cewa ranka daɗe, ka sheko mu je, ka sheko mu je. Muna ƙoƙarin mu ga dai mun tsiro mun kawo nan bakin titi. Mun hango wata mota can a Jibulu wadda ɓarayin suka tare, suka fitar da mutane, suka wace, suka wuce da su. Sai mai gida Sardauna ya ce, "Ibrahim, ga mota can, yi ƙoƙari ka ce in direban na nan ka ce ya zo ya ɗauke ni mu kawo ni gari hospital. In kun baya nan kai ka jawo motar, don ina ganin ɓarayi ne suka tare motar nan shi ma." Ga fisto a hannun shi, yana ƙoƙarin da ya kare mu, da ya ƙoƙarin Allah ya ga ya hito da mu wurin lahiya. To har jini ya fara buge Sardauna. Har na sheko bakin titi, na tsallako titi, ina ce ma Shehu Doma, "Riƙo shi, riƙo shi don Allah, kai ƙoƙari riƙo shi." Ni ina ƙoƙarin in tare mashin, sai ga wani dattijo ya zo da mashin, sai na tare shi, na ce don Allah taimaka min da mashin ɗin nan. Ga mai gidanmu na Sardauna an halbe shi da bindiga. Sai ya sauka ga mashin da sauri ya ce maza maza in ɗauki tsalle Sardauna mu kawo shi hospital. Kawo mu kawo, muna ɗauko shi, ina ce ma Shehu Doma ya tsallako da shi da sauri kafin mutanen nan su biyo mu. Don maybe na tabbatar da suna iya su biyo mu. Sai na ce ya ƙoƙari ya riƙo shi. Ya ƙoƙari Allah ya sa Sardauna ya kawo bakin titin da kanshi. Muka yi overload, Sardauna ya rungume ni, yana riƙe da mashin, ni ne na jawo mashin, Shehu Doma ya rungume Sardauna ta baya. Muna tafiya mun taso mu Udara. Mai gida Sardauna yana ce mini, "Ibrahim, ka tsaya Udara." Ni ina ganin magana na na ƙarshe kenan. Sai na ce haba ranka ya daɗe, haba ranka ya daɗe. Sai ce ka tsaya Udara. Shehu Doma bari mace, kana mace min cin sosai. Na ce Shehu riƙe shi a hankali, riƙe shi a hankali. Muna cikin haka sai muka tsaya, sai ce duk Allah mu tsaya Udara. Sai muka tsaya kenan, sai ya ce in kira sarkin Udara. Sai na kira sarkin Udara, sai muka zo, aka zo da wata mota na a kurkura haka, sai muka fara tafiya. Ma an kawo Masuga, sai ga 'yan banga za su yi ƙoƙari su je wurin mu a zo su je nan gonar sarki wurin Sardauna. Sai aka ga, sai ga 'yan bangan, sai muka ce mu 'yan bangan ai ga Sardauna nan an halbe shi ma a hannu, tabbas gashi cikin mota. Sai suka ce to ai canjin mota. Sai muka ce to gashi, sai suka sa shi a mota nasu na 'yan banga, sai suka jiyo. Muna kawowa nan Mararaba sai muka ce motocin sojoji. To sojojin dai ba su yi ƙoƙarin zuwa wurin ba, don su ma sun tsaya wurin, sun tsaya nan bakin junction ɗin Mararaba. Don sojoji gaskiya ba wai sun yi mana wani halin a zo a gani ba ne, fi sabilillahi. Su ma ɗin abin da yasa ba za mu ga laifin su ba, saboda ainihi ɓarayin dole mu yi ma sojojin adalci. Saboda abin da yasa nace za mu yi ma sojoji adalci, saboda nan cikin inda za su shiga cikin gonan nan, lallai tabbas su ma za a mamaye su kamar yadda aka mamaye mu da mai gida Sardauna. Sun an fara halbi ba a san inda halbi ke hitowa ba. Su ma sojojin tabbas in suka shiga haka ɗin za ta faru da su. Don haka ne ina ganin ƙilan shi ya hana su shiga. Assalamu alaikum. To lallai ka ji jawabi na na ƙarshe
To kenan. Kafin a kawo Kwantagora shi ne ya rasu?
Eh, lallai kamin a kawo, ana shigowa Kwantagora, ana kawo BCJ, mai girma Sardauna sai Allah ya mishi cikawa. Sai a ƙarƙare da shi hospital. Lallai insha Allah ka.
Duka dai wannan abun ya faru ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wato 20 ga watan 5 na shekarar 2021. Sannan an yi jana'izarsa a ranar Juma'ar da ta gabata, wato 21 ga watan 5 na shekarar 2021. Ina miƙa saƙon ta'aziyyata zuwa ga dukkanin wanda wannan al'amari ya shafa. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya mai rahama. Ubangiji Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomar shi. Ubangiji Allah ya gafarta masa kurakuransa na duniya da na lahira. Amin summa amin. Mu da muka rage nan duniya, Ubangiji Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani. Mai sauraro, kada ka manta kai sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga sauran 'yan uwa da abokan arziki domin a yi ma wayannan bayan Allah addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya, Allah ya biya mana buƙatotinmu na duniya da na lahira. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin dukkanin wani mai sheri. Ubangiji Allah ya kare mu da ƙaddara da asara da tsautsayi da duk wani abun da ya fi ƙarfinmu. Ubangiji Allah, wayannan bayi naka masu wannan ta'addanci, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su, idan waɗanda ba su shiryuwa ne, Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifar. A yanzu haka maganar da nake da ku, akwai waɗanda suke asibitin Kontagora, wato General Hospital na Kontagora, sakamakon wannan harin. Sai ku bi mu cikin shiri na gaba domin ku ji yadda al'amarin yake tafiya ɗaya bayan ɗaya. Daga nan zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kada a manta da yi mana subscribe da liking da sharing a wannan bidiyon. Na gode.